أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا؟ ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan sahiya ta ranar Lahadi. Yau muna 7 ga wata na Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya dace wa 17 in watan uku miladiya ta 2024. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu dasa daga inda muka tsaya cikin karatun Suratul Jinni. A jiya mun tsaya daidai aya ta 13. Kira insha Allah za mu dasa daga farkon ita wannan aya ta 13, in ya so kuma sai mu ji aya ta 14. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa dangance da abin da ya shahi labari na waɗannan aljannu da suka saurari karatu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan ko suka yi imani kai tsaye, shine suka ce wa anna lamma sami'na al-huda, kuma lalle mu yayin da muka ji abin da yake shiriya ne da gaskiya, amanna bihi, ba mu tsaya wata wata ba, kai tsaye sai muka yi imani da wannan abu. Suka ce sakamakon haka, faman yu'min bi rabbihi, duk wanda ya imani da ubangijin shi, fala ya khafu bakhsan, to wannan mutum ba zai tsorafci ba dukkan wani abu wanda yake tawaya ne a cikin aikin lada, sannan kuma wala rahaqa, wannan mutumin ba za a zalunce shi ba a dalilin a ƙara mushi wani aiki na zunubi wanda bai aikata ba. To wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala a nan ya ba mu labarin su waɗannan aljannu, kuma a daidai lokacin da shine abin da yake wajibi yake tilas akan dukkan mutum a lokacin da ya ji abin da yake gaskiya ne, to wajibi ne ka yi imani da shi, ka meƙa wuya, wanda wannan shine halin dukkan wani mutum mai imani. Ubangiji subhanahu wataala ya ambata mana cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
A wani wuri Ubangiji subhanahu wataala yake cewa innama kana qaulal mu'minina idza du'u.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Hasbuk. Ubangiji subhanahu wataala ya ambata mana cikin waɗannan ayoyi guda biyu cewa baya halatta ga dukkan wani mai imani namiji ko mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzon shi suka zartar da wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya kasantu cewa kai kana da wani ta cewa, ko kana da wani zabi, ko kana da wani ina ganin kaza, baya halatta. A lokacin da Allah subhanahu wataala yayi magana, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi magana, to kowa jan bakin shi zai yi shiru. Abinda za a yi kawai shine me? Shine aikatawa da naffazawa da tabbatar da abin da Allah da manzo suka faɗi. Allah ya ce ku sani cewa fa innama kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi, sani cewa kadai fadar masu imani a lokacin da aka kira su zuwa ga Allah da manzon shi, an yaqulu sami'na wa ata'na, abin da ke kansu shine su ce sun ji kuma sun yi da'a, abin da aka umurce su na aikatawa za su aikata, abin da aka umurce su na bari kuma za su bari. To wannan shine abin da yake amsa sunan haƙiƙanin abin da ake cewa imani. Ba zaman to ba imani ne kawai imani na je kana yi ka, Allah ya ce kaza ka ƙi, an ce ka bar kaza ka ƙi bari, umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ƙi daga kanka ka dubi wannan umarni. To wannan imani ne wanda yake cike da matsaloli da ƙalubale mai yawa a cikin shi. Ya zamanto kana shirye tsaf a duk lokacin da aka ce maka ai Allah ne ya ce, a duk lokacin da aka ce maka ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne ya faɗi kaza, to kai kana shirye akan cewa za ka yi imani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya samu sahabbai yake cewa kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, dukkan ku za ku shiga aljanna sai dai wanda yake. Sahabbai suke cewa makin Allah, aljanna da aka ba da labarinta da irin abin da ke cikinta na morewa da jin daɗi da hutun zuciya, waye zai kiya shiga gidan aljanna? Manzalla ce ga ka'ida kama haka, man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mini da'a da biyayya tabbas wannan mutumin kamar ya shiga aljanna ya kare. Wa man asani, wanda kuma ya saba mini faqad aba, wannan mutumin hakika ya kiya.
Ashe ka'ida ita ce ta mutum musulmi, mutum ya bi Allah subhanahu wataala. Wannan shine abin da zai hutar da kai, kuma shine zai sa ka samu dacewa da rahamar Allah subhanahu wataala a nan gidan duniya da gobe kiyama. To su ma waɗannan aljannu abin da suka yi kenan, suka ce lamma sami'na al-huda amanna bihi, muna jin abin da ke shiriya ne da nitsarwa da gaskiya, amanna bihi, automatikiyan sai muka yi imani da wannan abu. Saboda faman yu'min bi rabbih, duk wanda ya imani da ubangijin shi, fala ya khafu bakhsan, baya tsoron dukkan wata naqasu ko wata tawaya a cikin aikin alheri da ka aikata. Allah zai baka ladanka cikakke tsab, abin da ka aikata nan zaka same shi a wajen Allah subhanahu wataala a halarce. Bal inna ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa duk wanda ya aikata aiki kyakkyawa ɗaya, to Allah subhanahu wataala sai ya limka miki shi ya kuma goma, daga goma nan kuma wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Ashe duk abin da zaka aikata to babu zancen wani tawaya da zaka samu a ciki. Kenan kar ka ji tsoron baksan cewa kana ta wahala, kana ta aiki, kana ta kaza, kar aje ka rasa ladan. A'a, babu wannan a wajen Allah subhanahu wataala. In dai ka aikata, kai imani, kai da'a, ka bi abin da ke shiriya ne, to ka tabbatar da cewa ladan ka cikakke ne a wajen Allah subhanahu wataala. Sannan wala rahaqa, kar ka ji tsoron cewa wai a ƙara maka ko a ɗora maka ko a zalunce ka, a baka zunuban wasu mutane haka kawai baka ji baka gani ba. Wannan shi babu shi a wajen Allah subhanahu wataala. Kenan kar ka samu damuwar komi, ayyukanka na alheri ba za a rage maka ba, bal inna ma cewa sai dai a ƙara maka. Ayyuka da ka aikata na ba daidai ba suna nan a matsayinsu na ba daidai ba, in ka tuba Allah ya gafarta maka. Sannan kuma ba za a ɗauko laifin wani ba a ɗauko a ɗora maka. Kenan kar ka samu damuwa, ka tsaya ka ajiye hankalinka, ka yi abin da ya kamata ta ɓangaren da ya shafi bauta wa Allah subhanahu wataala da duk abin da yake managarcin abu. Wannan shine abin da yake wajibi akan mutum mai imani. Wannan ita ce aya ta jiya wanda muka fara magana akan ta, lokaci ya kare. Kenan yau za mu tashi wa anna minnal muslimuna wa minnal qasidun.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Hasbuk. Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara da cewa lalle su waɗannan aljannu sun kasantu cewa wa anna minnal muslimuna, suna ambata cewa ai a cikin su akwai waɗanda suke musulmai, sannan suka ce wa minna duna zalika, sannan kuma a cikinmu akwai waɗanda suke ba haka nan ba, ai wa minnal qasidun, kenan akwai waɗanda su kuma ayyukan banna ne suke aikatawa. Yanda ka sani a cikin ɗiyan adam akwai waɗanda suke na kirki, akwai waɗanda suke na banza, to haka za ka samu su ma aljannu a cikinsu. A cikinsu akwai waɗanda suke musulmai, sannan wa minnal qasiduna suka ce kuma a cikinsu akwai na banza. To lalle kalma ta abin da ya shahi alqasidu shine aljairu anil haqqi annakibu anhu, shine mutumin da yake ja'iri, da Bahaushe yake cewa ja'iri, mutumin da yake gudun ko kin abin da ke gaskiya. Sannan annakibu anhu, wanda mutumin da zai zamanto yayi fito na fito da abin da yake gaskiya. To wannan shine abin da ake nihi da kalma ta alqasid. Suka ce wa anna minnal muslimuna, suka ce wa minnal qasidun, kenan a cikin mu kuma akwai wanda suke fandararru. Yanda ka sani Ubangiji subhanahu wataala ya halicce mu, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, akwai masu imani, akwai waɗanda kuma suke kafurai. To haka su ma waɗannan shaidanu akwai waɗanda suke masu aljannu, akwai waɗanda suke musulmai a cikin su, akwai waɗanda kuma suke kafurai. Ko kuma ya zama to musulmi ne ma, amma kuma irin yadda ka san ɗan adam musulmi ne amma kuma ga ƙinji, ga rashin jin magana, sai a samu a cikin aljannu shi ma akwai irin wannan. Dan daga cikin wasu da suke shiga jikin mutane, wasu suna bayanin cewa musulmai ne su, wani har ya karanta ma wani abu na Qur'ani ko na makamancin wannan, wani irin ashe musulmi ne na aljani, lalataccen musulmi, irin da ake samu musulmi mutum lalatacce, bai jin has, bai san ya kamata ba, amma yana a matsayin shi na musulmi. To su ma waɗannan wa anna minnal muslimuna wa minnal qasidun. Sai ba haka Ubangiji subhanahu wataala yake cewa su waɗannan suka ambata ma kansu cewa faman aslama, duk fa wanda ya meka wuya ya musulunta, fa ulaika, to kaga irin waɗannan da suka musuluntan nan, taharrau, waɗannan sun neman wa kansu Rashadan, shirya. Duk wanda ya musulunta ya gyara halin shi, ya zama mutumin arziki, mutumin kirki har a cikin aljannu, to shi wannan ya nema ma kanshi da kanshi tsira a gaban Allah subhanahu wataala. Amma idan ba haka ba, abin da zai biyo baya shine abu wanda yake mara kyau. Kenan kaga nan suna jan hankalin junansu cewa wa'azin da suke yi, suka ambata kuma cewa a cikinsu akwai musulmai, akwai wanda suke ba musulmai ba. Faman aslama, wanda ya musulmai kauya ga Allah, fa ulaika taharraw rashada, lalle waɗannan sun nema wa kansu a hanya wadda take ta shari'a, wanda ita kuma shari'a tawfiki ne na Allah subhanahu wataala akan bawa, yani dacewa ce Allah yake baiwa bawa ya shiryu zuwa ga aikata wani aiki wanda yake managarci, sawa ne zamanto daga cikin aljannu ne ko kuma ya zamanto daga cikin mutane ne. Sai kaga aikin alheri gashi nan baro-baro, wanda ya kamata a ce mutane nan ne ya kamata a ba da gwagwarmaya, a ba da duk wata himma da wani karsashi da wani hamzari, nan ya kamata a ba da ƙoƙari. Sai kaga wannan ƙoƙarin a wannan wurin babu shi. Ga abin da ya kamata, sai ga abin ya gagara. Sai ka gasa gane adam kamar toshe kwakwalwar aka yi, a shiryar da shi ne Allah bai yi ba zuwa ga wannan aikin. Kai da Allah ya shiryar da kai, me za ka yi? Ka yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala, ka yi godiya akan cewa alhamdulillahi allazi hadana li haza. Allah, godiya ta tabbata a gare ka da ka shiryar da mu wannan tafarki na aikata aiki wanda yake na daidai. Amma sai ga mutum in hankali ne ana ga yana da hankali, in tunani ne ana ga yana da tunani, idan mulki ne ana ga iya da mulki, idan kuɗi ne ana ga iya da kuɗi, idan kaza ne, duk wata ni'ima ta Allah, Allah ya jaddada mishi wannan ni'ima, amma sai ga wannan ni'ima wurin mutumin ya kasa ajiye hankali shi amfana da ita. To shi ne Allah ke cewa a nan lalle faman yu'min bi faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Duk fa wanda ya musulunta, to haƙiƙa ya nema kanshi abin da ke hanya na tsira. Allah mai girma da buwa ya ambata cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Kaga waɗanda ya zamanto sun yi gwagwarmaya wajen neman abin da yake gaskiya, dole ka tashi ka zagi ne, ka tashi ka nemi gaskiya, kai ta addu'a Allah dora ka akan abin da yake daidai. Ba daidai ba ne mutum ya zo ya miƙe kafa ya ce a ai idan Allah ya kadarta shiriwa ta kawai shiriya zan yi, wannan ba daidai ba ne ba. Mushrikai sun faɗi haka, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu raddi a cikin Alƙur'ani mai girma. Sai da suka je gobe kiyama suka tsaya suka ce kai law sha'a rabbuna ma ashrakna wala aba'una wala harramna min duni min shay. Suka ce kai inda Allah ya so ba mu yi shirka ba, uwaye mu ba su yi shirka ba, ba mu haɗu wani abin da yake ba daidai akan Allah ba, ai abin da yasa ko ga mun yi kazan nan, ai haka Allah ya so. Wannan kadara ce kauniya, ba a kafa hujja da ita. Irin ta ce wani lokaci Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya kama wasu masu banna, za a musu haddi na addini, za a zartar musu da haddin shari'a. Sai ɗaya daga cikin su yake ce ai inda Allah ya so da mu yi haka ba, ai Allah ya kadarta mu ne aka ta aikata abin da ba daidai ba. Umar ya ce Allah ya kadarta maka ka aikata abin da ba daidai ba, mu ma Allah ne ya kadarta za mu maka bulala, za mu ladabtar da kai. Kenan kadara ta kauni kada biyu ce, akwai kadara shari'a, akwai kadara kauni. Wannan kauni ba akan hujjar ita. Abu ɗaya ne Allah subhanahu wataala ya bai wa ɗan adam dama ko ya zama mutumin kirki ko kuma ya zama mutumin banza. To wannan nema zama mutumin kirkin nan gwagwarmaya ce za ka yi da ƙoƙari da kaiwa da kawo da naci akan cewa ka zama mutumin kirki. Amma daga lokacin da ya zama to ka saki abubuwa, harakokin rayuwarka, harakar kasuwarka, harakan wane ne ka, harakan aikinka, wannan duka kana da ƙoƙari, kana da hamzari, za ka kai ka kawo, ka kasa zaune, ka kasa tsaye akan ya za a yi abin ya tabbata, ya gyaru, ya yi kyau. Wannan kana da ƙoƙari a wannan ɓangare. Amma ta ɓangaren da ya sha addini ba ruwanka, baka karanta addini, baka karanta Qur'ani, baka karanta hadisi, baka zuwa wajen karatu, haka kawai sai ka imani, abin wanda yake mustahil. Dole sai ka tashi ka ba da ƙoƙari da hamzari da kulawa da gwagwarmaya don ka ga cewa ka kai wani matsayin da zaka samu shiriyan nan na Ubangiji subhanahu wataala. To wannan shine abin da Allah mai girma da buwa ya ambata cewa lalle su waɗannan mutanen sun nema akan cewa lalle duk wanda ya meka wuya to ya tabbatar da cewa wannan shine wanda zai samu tafarki da na shiriya, tafarki na abin da yake na daidai. Allah subhanahu wataala ya dora mu akan daidai. Na'am.
أما القاسم.
Allah ce wa ammal qasiduna, kaga waɗannan kaso na biyu wanda aya da ta gabata ta yi magana akan su, na cewa waɗanda suke ja'irai fanɗararru ko a cikin mutanen ko.
Ko a cikin aljannu ko a cikin wane ne, to duk wanda ya kasance haka nan, fakanu li jahannama hataba, waɗannan su ne makamashi na wutar jahannama. Hataban ay waqudan tus'aru bihimun nar, za su zama to makamashi wanda za a riƙa hura wuta da su. To wannan wajibi ne akan dukkan mutum mai imani ya ma kanshi karatun tanusu, kar ya aikata wani aikin da zai gadarwa kanshi taɓewa da asara da nadama, ya zamanto makamashi daga cikin makamashin wutar jahannama. Allah subhanahu wataala ya kare mu. To shine Allah ce wa Allah faman yake cewa ammal qasiduna fakanu li jahannama hadaba, kenan wanda suka fandare tabbas za su kasance makamashi ne ga wutar jahannama. Na'am. Wa Allah istaqamu.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلك عذابا صعدا.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa allaw istaqamu ala tariqati, wa allaw istaqamu ala tariqati, idan da mutane za su sayu kyam akan hanya ta farki na addinin musulunci, la asqainahum, Allah ce tabbas da mun shayar da su ma'an ruwa ghadaqa wanda yake mai yawa. Ghadaqa ya'ni kathiran, wal muradu bidhalika si'atar rizqi. Abinda ake ni Allah zai yalwata muku a cikin komi, Allah ya sabkar muku da ruwa masu yawa ko masu albarka, ma'an ghadaqa. Sai Allah ce linaftinahum fihi, wannan abin da Allah zai muku na abin da ya shahi arzikin nan mai yawa, ruwa mai yawa, linaktabirakum, dan mu jarrabe ku fihi a cikin wannan arzikin da muka baku. Abu na farko a cikin wannan aya, al-istiqamatu, tsayuwa da kahuwa da jajircewa akan bin daidai, akan aikata aiki wanda yake na addini. Wani ya zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ya Rasulullahi ausini, ya maki Allah ka mini wasici. Manzo Allah yake ce mashi qul amantu billahi thumma istaqim, ka ce kayi imani da Allah, ka yarda babu abin bauta masa ka cancanta sai Allah, thumma istaqim, sannan ka kahu ka tsayu ka tabbatu akan duk abin da yake na daidai, abin da yake na gaskiya. Idan ka ce maka Allah ya ce to kana can, idan ka ce maka manzon Allah ya ce kana can. Ba ya zama to ana ce maka Allah ce kana ce a'a mu ba haka aka saba a gidanmu ba, ana ce Allah ce kana ce a'a a garinmu ba haka ake yi ba, a ce Allah ya ce ka ce a'a ku a anguwarku ko kuma a ƙasarku ba haka ake yi ba. Idan aka ce Allah ya ce ko manzon Allah faɗi wannan magana ta riga ta ƙare. Imani da Allah da tsayuwa da kahewa da istiqama, mutum ya samu tabbatuwa akan abin da yake na addini ne. Wannan shine abin da ake buƙata akan kowane mutum mai imani, la siyama balantana a irin wannan lokaci da ake ciki na fitintunu masu tarin yawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa wani lokaci zai zo ya riski mutane fitanan ka qita'il laylil muslim, za a samu fitintunu can kas. Wannan fitintunu manzo yake cewa kamar wani kaso, wani yanki na kaso na dare wanda yake cike da duhu har a kasa tantance wasu abubuwa. Manzo ce a irin wannan lokacin yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, mutum zai iya wayan gari yana mai imani, amma in bai hankali zuwa marice ya zama kafiri. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, zai iya zamantowa da marece mai imani ne kai dam, amma kahin zuwa sahiya ka zama kafiri. Manzala ce a irin wannan lokacin ne yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil, kaga dan adam zai iya sayar da mutuncin shi, ya sayar da addinin shi saboda wani dan abu na duniya wanda bai taka kara ya karya ba. Yanzu mutum nawa zai karya ya ma addinin karya a saboda dan abun da zai samu na duniya. Fitintunu ga sunan masu tarin yawa, kiraye-kiraye a kira ku zuwa ga kafirci ga Allah subhanahu wataala, du'atun ala abwabi jahannam, ka samu masu kira akan mutane su zo su shiga ƙofar jahannama.
A yau ya kai matsayin fanɗarewa da lalacewar da har riga ake bugowa ila jahannama. Riga fa a bayanta an yi rubutu da larabci ila jahannama, wai su wannan 'yan jahannama ne, zuwa wuta jahannama kai tsaye. Wace irin duniya ce wannan? Saboda rudi na rayuwa. To za ka samu irin waɗannan abubuwan burjik a cikin mutane, ko wani ya furta, wani kuma aikin shi yana nuni akan haka nan ya. Duk wata matsala in dai ta lahira ce yana gaba ba matsala bace ba, shi dai matsala a nan gidan duniya kare samu matsala. Yana ga da ya ji kumya a nan duniya, to gwanda ya ji kumya a lahira. Subhanallah. Miskini ya mance Allah yake cewa yawma tubula sara'ir, ranar tonon silili, ranar tonon asiri, duk abin da ka aikata min wara'il judran, min wara'il hijab, zai zamanto an bayyana shi, an kaɗo wannan abu, an binciko shi, an furciko shi. Da mai riƙa tuna wannan lokaci da irin waɗannan ranar ne kuma suna nan tafi, ka rufawa kanka asiri. To duk mutumin da ya yi imani da Allah, al-imanu wal istiqamatu, imani da Allah sannan da tsayawa da kahewa da jajircewa akan aiki wanda yake na addini ne. Duk inda ake wata hidima ta addini da ƙoƙari na addini, to iya da kyau ya zama to an ganki a gaba gaba, an ganka a gaba gaba, hannunka a ciki, kakka yarda kai baya. A daidai lokacin da 'yan duniya su kuma ana suke tsoma hannunsu a cikin ayyukan lalaci. Yanzu ka dubi waɗannan 'yan matan da aka yake kira shi da suna, wanda wani Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah yake haska, ya haska su a cikin wata page ɗin shi a saman Facebook. 'Yan mata ne, amma wallahi idan ka ji abin da suke faɗi sai ka gurace cewa dama Allah ka shi ka kayan ka saurari wannan abin da suke faɗi. Lalacin ake yi kuma ana takama da abin da ake yi. Irin waɗannan mutane idan aka bar su cikin jama'a, wallahi Ubangiji ba zai ƙyale al'umma ba kana. Mutumin da zai lalaci ya riƙa takama yana tinƙaho da aikin banza da yake aikatawa, lokacin da fitina in ta zo za ta haɗa ne gaba ɗaya, wadda wanda ya aikata da wanda bai aikata ba, sai dai an je wajen Allah a tantance suwa suka yi suwa ba su ba. To kuma irin waɗannan mutanen na banza, fasikai, lalatattu, bar gurbi a cikin al'umma, sai kaga babu waɗanda duniya take kulle musu gindi in ba irinsu ba. Wai mutum ya yi lalaci har kaga ana wani yawo da labarin shi. Ita ƙin mimmi aka yi ta haza yawo da labarinta. Kaga BBC ce, muryar Deutsche Welle ce, muryar wace ce, wa ana ka tattauna wai wacce ita ƙin wa. Suka ce idan da a ce kowane kare idan yi haushi za a tanka mashi, da dutse ya samu matsayin zinariya. A cikin al'umma akwai wanda lalaci ne suka sa gaban kansu. To irin waɗannan idan suka yi lalacin kar ma a tanka a yi kaman ba a san sun yi ba. Matakin da ya kamata a ɗauka na kirki a kansu a ɗauka. Amma ana yawo da labarinsu, wacce ta ce kaza, ai wacce ta yi kaza, ana ta rigima, ana ta wane ne. Allah kiyaye. To istiqaman nan shi ake buƙata ga dukkan mutum mai imani, ka tsayu akan harkar imani da harkar bautan Allah subhanahu wataala. Allah ya ce idan kuka yi haka la asqainahum ma'an ghadaqa, Allah ce zan shayar da ku ruwa, ruwa wanda yake mamaku mai yawa. Allah ce zan yalwata muku in buɗa muku arziki mai yawa. A cikin suratul ma'ida Allah yake cewa walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Duk al'ummar da za ta tsaya ta yi imani da Allah, haƙiƙanin imani, to wallahi waɗannan mutanen ba sa tozarta, ba sa walakanta. Amma ka duba ka ga ƙaran da ake yi, ana ta cewa wahala, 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 rayuwa ta yi tsada, rayuwa ta yi tsada, rayuwa ta yi tsada.
A daidai lokacin da me ka aikata a dalilin rayuwar ta yi tsada, ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ka duba ga mutane sun yarda za su ci gaba da saba ma Allah iya san ransu, amma suna so ne Ubangiji ya mu'amalance su mu'amalar da kuma irin yadda ransu yake so. Wallahi babu wani kumci ko wani damuwa da ya gagari Allah subhanahu wataala. Duk inda ake jin akwai damuwa ko akwai matsala, a ɗunguma a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, kowa ya gyara halin shi, kowa ya tuba, kowa ya riƙa istighfari, kowa ya gyara alaƙa shi da Ubangiji subhanahu wataala, ya ga ya abin zai wani. Amma ga mutum yana fama, yana ai akwai talauci, akwai damuwa, akwai wane, amma kuma yau in wata munasaba ta kama a cikin harkar a wannan, to za ka same shi cewa baya jin has. Abu mafi sauƙi a ce za a yi biki kawai a gidansu, ka tashi hankali, ka gansu da mesh, ka gansu na yawo ba hijabi, ka gansu duk wani aikin lalaci, ka gansu sun gayyato makaɗa, an cika titi ana ta ayyuka waɗanda suke na ba daidai ba. Kuma suke rayuwa ta yi daɗi, rayuwa ta yi kyau. Manzala sallallahu alaihi yake cewa laulal baha'im, in ba dan dabbobi ba da tsuntsaye, lam tumdaru, ruwan sama ba za a muku ba. Ƙarya, ha'inci, zalunci, annamimanci, gulma, shirka ga Allah ya zama kamar wani symbol na wannan al'ummar. Shirka ƙarara, mutane sun kumsa wa zukatansu cewa akwai wanda zai iya yi ba Allah ba. Wani yana ga rahamar ma da aljannan ma ka cokam, yana ga malamin shi zai ba shi. To yaushe za ka yi labari? Dole ne al'ummar musulmi ta tsaya tsayin daka akan imani da Allah subhanahu wataala, tsayuwa akan hanya wanda yake na daidai. Idan aka yi haka, to arzikin Ubangiji zai sauka. Amma kowa zai abin da ya ga dama, kai ba kai kai kanka ba, duniya da kake ci ba kai kai ta ba, duk abin da kake gani ba kai kai shi ba, kuma sai ka ce za ka yi abin da kai ka ga dama, kaiwa. Allah shirye da mu. To shi ne Allah ke cewa Allah istaqamu ala tariqati la asqaynahum, Allah ce da mun shayar da su ma'an ruwa ghadaqa wanda yake mai yawa, linaftinahum fi, dan mu jarrabe su game da wannan ruwan da muka safkar musu. Malik yake faɗa daga Zaid ibn Aslam, yake cewa linaftinahum fihi ay linabtaliyahum, dan mu jarrabe su, man yastamirru ala alhidayati mimman yartaddu ila alghiwaya, wa zai tabbatu akan abin da yake gaskiya, wa kuma zai karkata ya kuma abin da yake bata ne. To duk lokacin da Allah ya jaddada wata ni'ima kuma akan ka, wannan ni'imar da Allah ya maka jarrabawa ce. Ji da Allah baka jarrabawa ne, gani da Allah baka jarrabawa ne, hankali da Allah baka jarrabawa ne. Duk wani abin da ka sani ni'ima ta Allah jarraba ka ne Allah yake gani, za ka yi godiya ko kuma za ka yi butulci. Za ka yi butulci ga Allah. Kunnan da ya baka yi sauraron kiɗi da waƙa da gulma da tsegumi da annamimanci. Idan da Allah baka ka kalli Qur'ani ka karanta, Qur'ani ka karanta, ka karanta ayyuka alheri ka kalla, a ko kuma ayyukan banza ya zamanto su ne abin da suka shagaltar da kai kawai. Kuna da group group na matsiyata, kuna aiko abubuwan banza ko cikin YouTube ko cikin wane ne. Imtihan, ikhtibar. Allah ke ce tabaraka allazi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Na'am.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake ce allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci al-mauta wal hayata, da mutuwa da rayuwa.
Yanzu muna rayu kuma tabbas za mu mutu. Bayan mun mutu, abin da zai yi aiki shine abin da muka aikata a cikin rayuwarmu ta yanzu. Liyabluwakum, liyaktabirakum, liyamtahinakum, akan cewa ayyukum ahsanu amala, wa zai kyautata aiki, wa zai zama mutumin kirki, wa zai nagartu, wa zai yi kaza. Yanzu ka duba dukkan wani abin da Allah zai karantar da mu shi na ɗabi'a mai kyau da hali mai kyau, kowa yana son shi, kowa yana son mutum mai gaskiya, kowa yana son mutum mai kirki, kowa yana son mutum mai amana, kowa yana son nagari. To amma kuma wane ne nagarin? Nema. Idan ka tashi ko aure za ka yi, zai ka ce kana neman mace ta gari, ita ma mace ta ce tana son neman namiji nagari. A daidai lokacin da tambaye kanka kai nagarin ne, ke tambaye kanki ke ta garin ce. Kaga wani mutum ya gama gararan ba a cikin rayuwa, yanzu sai lokacin da ya tashi zaƙulo misali macen da zai aura, sai ce su yake a duba mashi wata mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin. To shi ya yake a daidai lokacin sai ka ga cewa wani ɗan kamun iska ne, ayyukan lalace shi da ayyukan ɓannan shi bai yarda ba ma zai fasa, amma da so yake samu ta gari. Na garin nan kowa yana neman shi, amma kuma an kasa ajje hankali a zama na garin. Allah datar da mu. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala, waye zai kyautata aiki? Shine Allah ya ce a nan kuma za mu sabkar muku da wannan ruwa mai yawa daga sama, linaftinakum fihi, dan mu jarrabe ku akai, mu ga cewa za ku yi godiya ga Allah ko kuma za ku yi godiya ga Allah subhanahu wataala ba. Idan ni'ima ta sabkata Allah, fandarewa za ku yi ko kuma godiya za ku yi ga Allah? Sai ga mutum ya shiga ayyukan lalaci saboda iya samun kuɗi. Idan suka tsaya suka tsinke, sai gan shi ya kuma wani ƙwarya-ƙwaryar malami. Ashe ba tuba ba ne, abin da za a yi ɓannan ne babu. Subhanallah. Daga cikin sharɗan tuba dole sai ka yi mai annadamu alama fata, ka yi nadama akan abin da ya wuce na ɓanna. Sannan kuma wani niyyatu Allah ya ura ila zambin fi ma baqiya min umrihi, kai niyyar ba za ka sake koma zuwa ga wannan aikin na ɓanna. To wajibi ne bawa ya ga cewa ya kyautata ayyukan shi saboda ya samu rahamar Allah subhanahu wataala. Amma a lokacin da ya zama to Allah maka ni'imomi ga sanan can kas, sai zama to wannan ni'iman gaba ɗaya ka riƙa amfani da su cikin abin da zai zama to sabo ga Allah, wala ka kuka da kanka. Allah ce walau anna ahlal qura amanu wattaqu la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Cai kai ma'abuta alƙaryu ko alƙarya inda za su yi imani da Allah, su ji tsoron Allah subhanahu wataala, la fatahna alaihim, Allah ce da mun buɗe musu barakatin albarka da yawa minas sama'i daga sama wal ardi da ƙasan ma karan kanta. Ya zama to duk al'amarin ku Allah ya sa muku albarka, gonakin ku sun albarka, garaken ku albarka, dabbobin ku albarka, iyalin ku albarka, kasuwar ku albarka, aikin ku albarka, duk abin da kuka dora hannun ku sai Allah ya sa mu abin albarka. Me yasa? Saboda an samu abubuwa guda biyu a tare da ku, al-iman wa taqwa, imani da tsoron Allah subhanahu wataala. Kuma karkace sai a mataki na jama'a, kai da kanka a yau guda ka gani, imani da Allah shine titir ɗinka, tsoron Allah shine shi'ar ɗinka, ya zamanto shine titir ɗin da ake nuna ka da shi tsakaninka da Allah, zuciyarka tsakaninta da Allah. Wallahi kaga yadda Allah zai sanya wa rayuwarka albarka. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Sam Allah baya tozartar da aikin mutumin da ya kyautata. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah ce ku kyautata, Allah yana so masu kyautatawa. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ce duk mutumin da ya imani da Allah subhanahu wataala, namiji ne ko mace, Allah ce falanuhyiyannahu, tabbas za mu rayar da shi rayuwa wanda take managarciya. Sannan kuma Allah zai cika maka ladanka cikakke gobe kiyama, kana zuwa gidan aljanna jibi kuma ka Allah sa Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To shine Allah yake cewa linaftinahum fi, saboda za mu jarrabe su akan ɓangaren da ya shahi abin da za mu ba su na wannan abin da yake na ni'ima.
Wa man yu'rid an dhikri rabbih, ku sani cewa duk mutumin da yayi halin ko in kula, yayi biris game da abin da ya shahi ambatan Allah subhanahu wataala, to Allah subhanahu wataala ya suluku, Allah zai shigar da wannan bawan azaban, wata azaba sa'ada wadda take hauhawa, azaba ce wadda take mai tsanani, ai azaban, azaba ce wadda take cike da kumci kuma take cike da radadi mai yawa ga dukkan mutumin da ya zamanto ya saba wa Allah subhanahu wataala, ya kawar da kanshi game da abin da ya shafi ambatan Allah subhanahu wataala. Allah ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk mutumin da ya kawar da kanshi, ya nuna halin ko in kula game da ambatan Allah, karanta Qur'ani, majalisi na ambatan Allah, amce Allah ya ce kaza, manzon Allah ce kaza, ya zama to ba ruwanki ko ba ruwanka. Allah ce fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk bawon da ya dora ba kanshi wannan rayuwar, Allah ce iya cikin rayuwa mai kumci. Me zai biyo baya kuma? Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Za mu tada ka gobe kiyama a matsayin wanda baya gani. Zaka tambaye Allah, rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya akai Allah aka tare da a matsayin makaho alhali ina gani a gidan duniya? Me Allah zai ce mishi? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka sai kai biris ko aka. Allah ta fa kadhalika lil mutunsa, haka kai ma yau ba mu ba kai mun mance ka. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya kunno ka imani, la takunu kal ladina nasullaha, kar ku zama kamar waɗanda suka mance da Allah, suka mance dokokin Allah. Fa ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da kai kanka da kanka, kai ta hauka wallahi, ka kasa kai da kai baka san me kake ba, kamar mutumin da aljani taɓa shi ta ɓangaren dukiyarka, baka san me kake da ita ba, kawai hauka da ake zubdawa, abubuwa marasa amfani. Ka ga mutum ya sayi kare na miliyan 1, kare na jika 700, abincin shi ma tashi hankali ne a garin da ake sayan su. Wannan ba hauka ba ne ba da taɓewa da asara. Duk ga al'umma suna so wanda suke masu ƙaramin ƙari wanda ya kamata a tallafawa, ga marayu wanda ya kamata a tallafawa, ga wasu a kwance a gadajen likita wanda ya kamata a tallafawa. Allah ya maka ni'ima ba kuɗi, wai ka siyo kare saboda kai bature ne. Allah kiyaye. Wallahi duk mutumin da ya zamanto yayi ayaga da Allah, to wannan mutumin Allah yake cewa tabbas za mu sanya maka kumcin rayuwa, rayuwa ka kasa gane komai a cikinta. To shine ana Allah yake cewa wa man yu'rid an dhikri rabbih, duk wanda ya kawar da kanshi game da ambatan Allah. Kaga ambatan Allah, babu wani abin da Allah ya umarni a yi shi yi da yawa saboda ambatan Allah. Me Allah yake cewa? Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha wala gilu ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kaseera.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Ubangiji ya ja hankalin duk mutumin da yake da imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa masalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu, misalin mumuni ko mutum da yake ambatan Allah da wanda baya ambatan Allah, manzo Allah yake cewa kamar misalin rayayye da matacce ne. Mutumin da yake ambatan Allah shine rayayye, wanda baya ambatan Allah koda yana rayuwa yana giggilmawa, to wannan mutumin kamar matacce yake, bai da wani amfani a wajen Allah. Ambatan Allah shine abin da zai dawwamar da ambato na bawa a wajen Allah subhanahu wataala, abin da zai sa Ubangiji ya ambace ka, kai kin nan dai wane ke wacce Allah zai ce ina son wacce ‘yar wane ko wane ɗan wane, a kira mala'ika Jibril a faɗi mishi. Ko a yau ba labarin dama ne ba, ko a yau ko a gobe ko a jibi, bawan da ya duƙufa ga Allah, to Allah sai ambace ka. Fazkuruni azkurukum washkuruni wala takfurun. Allah ce ku ambace ni ambace ku. A cikin hadisul qudsi haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ambata.
Allah mai girma da buwa yake cewa duk wanda ya ambace ni a cikin wasu jama'a, Allah ce zan ambace ka cikin wata dandazon halitta ko jama'ar da ta hi alheri saboda jama'arka. A ce wani dan wani, a ce wacce yar wani, akwai darajar da ya kai wannan darajar. Ka duba ga mutane ko yanzu neman alaka ake da misali mutumin da ake ga cewa ko mai kuɗi ne, ko mutumin da ake ga cewa mai kira shi da suna wani ma'aikaci ne babba, ko misali wani shugaba ne. Kowa nema in aka ce har wane iya da lamban wane, har gani ake wannan in wata daraja ce ta daban. A ce a ina ai wane in ya kira shugaba wane kai tsaye yake ɗauka, ana ga kusanci ne mai girma ko kuma a ce a ai wane ma yayi hiranka ya riƙa shin daɗi. ‘Yan uwa musulmi, ubangijin da ya halicci kowa da komi ya ambace ka idan ka ambace shi, don ba za ka ambace shi ba? Ina hankalinka yake? Me kake nema? Babu wani abin da kake nema a cikin rayuwarka sama da wannan matsayin. Amma gashi na a sakaka, a arha, da sauƙi, kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, sannan kuma habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ka haɗe su, manzo Allah ya ce suna da sauƙi haɗe akan halishi. Allah yana son waɗannan kalmomin. Wannan kalmomin suna da yauni a lokacin da aka zo auna aikin bawa gobe kiyama. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kina wanke wanke ki riƙa haɗe, kina girki ki riƙa haɗe, kana wani abu maimakin ka riƙa wani gunguni da zaka ji wasu suna yi ko wani waƙe waƙe haka kuna makamancin wannan, ka riƙa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi. Ayyuka ne na alheri, ka saba ma kanka. Aliyu ibn Abi Talib yake cewa ku saba ma kanku alheri, ku saba ma kanku aiki na alheri. Kai ne za ka yi, babu wanda zai maka. Da haka dai mutumin da ya fandare wa Allah subhanahu wataala ya zamanto ya kawar da kai game da ambatan Allah mai girma da buwaya, to ya sani cewa wannan mutumin tabbas iya da azaba mai radadi wanda Allah mai girma da buwaya ya tanadinta. Na'am, wa annal masajid lillahi.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa annal masajida, kuma ku sani cewa lalle dukkan wuraren sujada, dukkan masallatayya lillahi na Allah ne. Dan haka fala tad'u, kar ku kira ma'allahi tare da Allah ahadan wani na daban. Kar ku kira kowa da Allah. Wannan kowa da aka ce kowa ne ne, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalu, babu wani annabi wanda yake manzo ko wani mala'ika makusancin Allah da yake da haƙƙin a kira shi, ba a kiran kowa sai Allah. Fala tad'u ma'allahi ahada, kar ku kira kowa tare da Allah, ku kira Allah shi kadai. Nasarawa sun kira annabi Isa da Maryamu, sun kira sun haɗa su da Allah subhanahu wataala, Allah ce ya kahure ne. Yahudawa sun kira Uzairu, suka ce Uzairu dan Allah ne, Allah ce kahure ne. Sanan duk wanda zai kira wani a yau, malami ne, a wane ne wane ne, in ma wani irin matsayi yake da, bayyata ‘yanci daidai da ƙwayar komayya a kira shi tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah ne shi kaɗai ake kira, ba a kiran wani tare da Allah. To wannan shi ne abin da Ubangiji ya ambata mana cewa annal masajida, lalle wuraren sujada ko kuma masallatayya ko kuma gabbai na bauta, kamar yadda ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambata haka, duk gaba ta sujada to wannan ta Allah ce, ba a ma wani sujada ko ka rirsuna ko ka durƙusa ko ka zamanto kayi ruku'i ko wani makamancin wannan ga wani wanda yake ba Allah subhanahu wataala ba. Ya zo a cikin Sahih Bukhari hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah kada yarda a gare su, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zu, an umarce ni akan in yi sujada akan gabbai guda bakwai. Gaba guda bakwai ake sujada akan su. Na farko, wa ashara bi yadayhi ila anfihi, yayin zuwa ga hancin shi. Idan ka ce hanci, goshi ya shiga ɗaya kenan, da tafin hannu guda biyu, da gwiwa guda biyu, sannan kuma da ƙafafuwa guda biyu, yani yatsotsinka guda biyu. In ka lissa za ka samu su guda bakwai ne, wannan a kansu ake sujada. To wannan gaban ba a ma kowa wani aiki na risinawa da waɗannan gaban in ba Allah subhanahu wataala ba.
Shine ma'anar cewa fala tad'u ma'allahi ahada, kar ku kira kowa tare da Allah subhanahu wataala. Abdullahi dan Abbas, Allah kare da gare shi, yake cewa ƙarƙashin wannan aya, ya ce qala lam yakun yawma nazalat hadhihi al-aya fil ardi masjidun illa al-masjid al-haram wa masjid Bait al-Maqdis. Lokacin da Allah saukar da wannan aya, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, a wannan lokacin a duniya kaf babu wani masallaci in ba masallatai guda biyu ba kawai. Masallacin Makka, tunda sura ce Makkiya, lokacin masallacin Madina babu shi. Masallacin Makka da masallacin Qudus, waɗannan masallatan su biyu kadai adda a wannan lokacin. Wannan aya tana karantar da mu cewa baya halatta a sunkuyawa wani ko a durƙusawa wani ko ama wani aiki na sujada ko wani aiki daga cikin aikin da Allah kawai ake ma, na mutum ya ji ya zube ya kaskanta tun daga cikin kokon zuciyarka, ba amma kowa wannan sai Allah subhanahu wataala. Daka za ka samu karantarwar sunna, durƙushe-durƙushe nan da ake duka baya cikin karantarwar sunna. A ce misali kana tsaye, mutum ya zo dole ya zube ya sunkuya zai gaida ka, dan me? In kana zaune ya zauna, in kana kwance ya zauna ya gaida ka, wannan ba laifi ba ne. Kuma haka za ka samu a cikin rayuwar sahabban manzon sallallahu alaihi wasallam, sabanin abin da mu muke a nan. Kuma idan ka ce ba addini, a ce ai rashin kunya ne, ba rashin kunya ba ne ba. Duk abin da addini bai doke shi a matsayin rashin kunya ba rashin kunya ba ne. Idan kana ga kai ɗabi'a kace da al'ada ka haka, shi wani al'ada shi ba haka nan bace ba. Amma idan kai maganar addini, to dole a tsaya akan abin da yake nassi na shari'a. Da haka wannan sunkuye sunkuye da sauransu baya halatta a mizani na addinin Allah, saboda kama hanyar sunkuyawa wani Allah ne. Shi kuma so ake wannan zubewar da kaskanta, ka ji cewa ba komai ba ne kai, Allah kaɗai ake ma wannan. Fala tad'u ma Allah ahada, kar ku kira kowa tare da Allah subhanahu wataala. Nan ya kamata insha Allah ta'ala mu dakata, sai a karatu na gobe idan Allah subhanahu wataala ya nuna mana. Sannan tambaya da aka kawo kina amsanta zai zo insha Allah a darasi na gaba. Wanda kuma suke da tambaya kina suna iya rubutowa sai a kawo, aka kawo yau gobe sai a ba da amsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.